Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon bidiyo da kuma sauraron irin gagarumin nasarar da jami'an tsaro suka samu a dan dajin Sambisa da ke can ƙasar da ke san jihar Maiduguri na ƙasar ta Najeriya. Irin gagarumin nasarar da suka samu wurin tarwatsa 'yan ta'addan Boko Haram da kuma ISWAP da suka jima suna addaban ƙasar tare da hallaka dubbanninsu. An kashe 'yan Boko Haram sama da mutum 50 tare da ƙwace dubbannin makamai da kuma wasu manya-manyan babura tare da ƙona gidajen nasu. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku tsaya tsaf ku saurari wannan kyakkyawar rahoton har ƙarshe, irin yadda jami'an tsaro suka sha alwashi da kuma gagarumin gumurzun da suka yi da 'yan ta'adda da kuma kawo ƙarshen wasu ɓata garin da suka jima suna addaban ƙasar. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Rundunar sojin ƙasar ta ce ta yi nasarar kashe mayaƙan Boko Haram kusan 50, sannan wasu kusan 1,000 kuma sun miƙa wuya. Rundunar ta bayyana cewa dakarunta sun samu wannan nasara ce a wasu hare-hare da ta kai a 'yan kwanakin nan, kamar yadda daraktan yaɗa labarai a helkwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Musa Dan Madami, ya bayyana. Rahoton da Ahmad Inuwa Fagam ya haɗa mana.
Daraktan hukumar tsaron ya ce cikin makonni biyun da suka gabata, mutane 974 da suka miƙa wuya ga sojojin sun haɗa da 'yan ta'addan da iyalansu. Ya ce jami'ansu sun gano wasu kuɗaɗe kimanin naira miliyan 2.300 a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya. Dan Madami ya ce a cikin makonni biyun da suka gabata, rundunar sojojin ta yi amfani da salo daban-daban wajen ƙaddamar da samame inda ta samu kyakkyawan sakamako. Ya ce dakarun tsaro na rundunar musamman ta Operation Haɗin Kai da ke shiyar arewa maso gabashin ƙasar ta ƙaddamar da zafafan hare-hare da nufin kakkaɓe ayyukan mayaƙan 'yan ta'adda na Boko Haram da kuma masu ikirarin kafa daular musulunci a yammacin Afirka a ayyukan sintiri na haɗin gwiwa da dakarun tsaron suka kaddamar. A cewarsa, a ranar 23 ga watan Maris na wannan shekarar, dakarun tsaron sun kaddamar da zafafan hare-hare a wasu ƙauyuka a ƙananan hukumomin Bama da Askira Uba da Mafa da ke jihar Borno. Ya ƙara da cewa a lokacin samaman da suka kaddamar, dakarun sojojin sun yi musayar wuta da mayaƙan 'yan ta'addan, sun kuma yi nasarar kashe bakwai daga cikinsu, yayin da ragowar kuma suka tsere. Bugu da ƙari, sun yi nasarar ƙwace nau'ikan makamai daban-daban, har ma da kayayyakin haɗa bama-bamai da baburan hawa bakwai da kekuna takwas da na'urar samar da lantarki mai amfani da hasken rana da injin niƙa biyu. Ya ce a ranar 24 ga watan Maris ma, sojojin sun samu wasu bayanan sirri na mayaƙan 'yan ta'adda a kusa da garin Mai Samari da ke karamar hukumar Dambuwa a jihar Borno. Ya ce bayan samun bayanan ne dakarunsu suka garzaya yankin inda suka yi musayar wuta da 'yan ta'addan, kuma nan take suka yi nasarar kashe biyu daga cikinsu tare da ƙwace makamai masu yawa. Dan Madami ya ce cikin nasarar da suka samu sun haɗa da tarwatsa maɓoyar 'yan ta'addan, lamarin da ya sanadiyar mutuwar da dama daga cikinsu da kuma jikkata wasu. Sannan hare-haren da suka kaddamar ta jiragen sama sun lalata kayayyakin 'yan ta'addan. Mai magana da yan hukumar tsaron Najeriya ya ce nasarar da dakarun suka cimma ta faru ne sakamakon ƙoƙari tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro da ke sassa daban-daban na ƙasar. A baya-bayan nan dai ana samun rahotanni da ke nuna cewa mayaƙan 'yan ta'addan Boko Haram suna miƙa wuya ga dakarun tsaron Najeriya, lamarin da ake ganin ba zai rasa nasaba da matsin lamba da suke fuskanta daga sojojin ƙasar ba. Ahmad Ino Fagam, BBC Hausa a Abuja na.
Sai kuma bayan irin wannan gagarumin nasarar da jami'an tsaron suka samu gurin sheke 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar Boko Haram a dajin Sambisan, sai dai kuma 'yan ta'adda ta ƙungiyar ISWAP sun sace ma'aikata guda biyu. 'Yan ta'addan ƙungiyar Islamic State wato ISWAP sun sace jami'an tsaro biyu da masu aikin jin kai guda uku a jihar ta Borno. Masu aikin jin kan ma'aikatan ƙungiyar bayar da jin kai ce ta Family Health International, ƙungiya ce mai zaman kanta na NGO ta ƙasar Amurka. Gidan jaridar Channel TV ta tattaro cewa ma'aikata guda uku waɗanda duk maza ne, an neme su an rasa ne a gidan da suke zaune a Ngala, wani gari da ke tsakanin iyaka da tafkin Chadi. Duk da dai ana zargin cewa 'yan ta'adda ne suka sace su, jami'an tsaron sojoji da 'yan sanda har yanzu ba su ce komai ba dangane da wannan mummunar aika-aikar, kamar yadda gidan jaridar Punch ta rawaito. Amma wani majiya ya bayyana cewa wasu jami'an tsaro guda biyu na kamfanin tsaro na Halogen waɗanda suka ke aiki tare da FHI 360 su ma an neme su an rasa a lokaci ɗaya da aka yi awon gaba da ma'aikatan jin kai ta Family Health ɗin. Majiyar, wanda ma'aikaciyar lafiya ne mai aiki da FHI 360 a Ngala, ya bayyana cewa ma'aikatanmu ne, mun tashi ranar Laraba ba mu gansu ba, tare muke rayuwa da su a gidan, amma ba mu ji ƙara ko wani sauti da zai sanya mu fahimci wani abu Na aukuwa da su ba. Muna zargin cewa 'yan ta'adda ne suka sace su, saboda an taɓa samun irin hakan a watan Afrilu shekara ta 2023, lokacin da 'yan ta'adda suka sace ma'aikatan MSF, wanda sai daga baya muka gano cewa tabbas sace su aka yi. An san sunayen ma'aikatan jin kan da aka sace, amma ba zan iya faɗin sunansu ba, saboda har yanzu ba a gaya wa iyalan nasu ga halin da mazajen nasu suke ciki ba, shin an sace su ne ko kuma suna nan. Saboda kiran sunansu ma ga 'yan jaridu hakan zai iya ƙara sa 'yan uwan nasu sani, wanda zai iya tada hankalin iyalan nasu. Amma dai a halin da ake ciki da yanzu dai muna ci gaba da kwakwaran bincike. Bi izinin Allah ta'ala za mu san yadda za mu yi domin ganin an ceto su daga hannun ɓata garin ta ƙungiyar ISWAP da suka yi awon gaba da su, wanda dai har yanzu dai jami'an tsaro na sojoji da kuma 'yan sanda ba su ce komai game da wannan aika-aikan da aka zo aka aikata, wanda ake zargin cewa an yi awon gaba ne da wayannan mutanen ba. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Kun dai ji irin gagarumin nasarar da jami'an tsaro suka samu wurin hallaka 'yan ta'addan da suka jima suna addaban ƙasar, wanda tun daga shekara ta 2009 kawo yanzu 'yan ta'adda suna ci gaba da addaban ƙasar ta Najeriya. Sai dai su ma dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ba ƙaramin gagarumin samun nasara suke akan ɓata garin ba. Kun ji irin gagarumin nasarar jami'an suka samu wurin hallaka 'yan tada ƙayan baya akalla sama da mutum 50, tare da jikata wasu da kuma ƙwato wasu ababen hawa, tare da ƙwato wasu maggan makamai a hannun nasu. Sannan masu sauraro, kuma kun dai ji irin yadda ƙungiyar ISWAP suka ƙara yin awon gaba da wasu ma'aikata na Family Health, wato na FHI 360 a nan jihar ta Borno. Har yanzu dai ana ci gaba da gudanar da ƙwaƙwaran bincike domin tabbatar da an kwato wa'innan mutanen da maharan suka sace cikin kwanciyar hankali ba tare da kwazani ko kuma wani abun ya same su ba. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su. Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan irin gagarumin nasarar jami'an tsaro suka samu a can dajin ta Sambisa wurin tarwatsa 'yan ta'adda da suka jima suna addaban gabashin ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai yankunan jihar Borno, Yobe da Maturu da dai sauransu, da kuma irin yadda har yanzu 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a yankunan arewa, musamman ma dai irin jihar Zamfara, Kaduna, Sokoto, Katsina, Naija, Kebbi da dai sauran su. A sauraro dai muna so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin hanyoyi kuke ganin ya dace gwamnatin Najeriya ta ci gaba da bi, kuma kazalika wani irin hanyoyi kuke ganin ya dace da al'umma su ma su bi domin kawo ƙarshen ta'addancin da ke addaban ƙasar ta Najeriya? Domin an jima ana kama wasu informa a cikin mutane wanda ɓata gari ne kuma suke rayuwa da al'umma, waɗanda suke kaiwa 'yan ta'adda bayanan al'umma, su dinga zuwa suna kashe mutane babu gaira babu dalili, da kuma sace mutane tare da karɓan maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Tabbas wannan shi ma ba ƙaramin ƙara tarwatsa yankunan arewa yake da kuma daƙile irin hararen da ke fama a yankunan arewa ba. Shi sa dai masu sauraro dai muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan irin ta'addancin da ke faruwa a yankunan ƙasar, musamman ma dai yankunan arewa.